Qawaid asasiyya, kaga kamar aqida kenan, aqidu. Wa mu'zamu man tawa alaihi alkitabu, kuma mafi yawan abin da littafin ya kunsa, min imla ati Shaykhi Ahmad Tijani, Shehu Tijjani ne ma da kansa ya faɗa aka rubuta. To daga nan za mu gane bambancin shi littafin Manaqibu, abin nan, Al'uqudud Durriya, ba Ibn Taymiyya ne ya rubuta ba. Hasali ma Ibn Taymiyya sai da ya rasu aka rubuta. To amma da yawan masu magana sukan jingina wa Ibn Taymiyya wasu abubuwa a ciki ko su zage shi da su. To da wannan kaga za mu gane shi wancan wani ne ya rubuta game da shi kuma bayan ya mutu. Wannan kuma shi Shehu Tijjani shi ya sa Shehu Ali Harazimi ya rubuta. Da yawan ma abin da ke ciki shi ya faɗa masa ya rubuta. To mu gane bambancin wannan ga dukkanin wanda zai yi adalci. To sannan sai yake cewa haulal mafahimi as ya mutu da ƙananun shekaru. Wannan kuma za mu ji da wani shekaru ya rasu kuma me ya faru a yayin rasuwa. Yace tuwfiya sahibu tarjamati fi hayati Sayyid Ahmad Tijani. Shi Shehu Harazimi ya riga Shehu Tijjani rasuwa. To kaga bil aksi, akasi, shi kuma shi Ibn Taymiyya ya riga nasa ɗalibin Ibn Abdulhadi rasuwa. Shi yasa kaga shi Ibn Abdulhadi duk abin da ya faɗa game da Ibn Taymiyya abu ne wanda lokacin Ibn Taymiyya mafi yawa baya nan, ya rasu, labari ne yi aka yi bayansa, ba shi yayi ba, ba shi ya ce a yi ba misali. Amma shi kuma cikin ƙaddarawar Ubangiji shi Shehu Harazimi ya riga Shehu Tijjani rasuwa. So kaga idan akwai wani abin da Shehu Harazimi ya faɗa game da Shehu Tijjani wanda kuskure ne, to Shehu Tijjani yana nan, kaga da zai warware. Amma shi ko Ibnu Taymiyya in akwai wani abin da Ibnu Abdulhadi ya faɗa game da shi wanda shi kuskure ne, to shi kuma ya riga ya rasu, bai da damar ya dawo ya warware. Ina fatan masu sauraro za su fahimci wannan nukuda, tana da matuƙar muhimmanci. To da haka rasuwar Shehu Ali Harazimi, ya rasu kafin Shehu Tijjani ya rasu. Ithra tawajjuhihi lil harami sharifi, kuma ya rasu ne akan hanyarsa ta dawowa daga harami maɗaukaki. Harami maɗaukaki shine
To, an ji wannan bayani, duk da ithra tawajjuhi wai hanyarsa ta dawowa, ƙarya ne wannan. At-tawajjuh fuskanta kenan, ba dawowa ba, ba iqbal ba, ba auda ba, ba ruju ba, ba ithra audatihi ba, a ithra tawajjuhihi, fuskanta lokacin tafiya, ba dawowa ba. A daɗa duba wannan ɗin, Honorable Triumph, a daɗa lura sosai. Tawajjuh wato fuskanta kenan. Walamma tawajjaha tilqa a Madiyana, ya zaka fassara nan? Da Annabi Musa ya dawo katarnin, a'a, ya fuskanci katarnin Madiyana kenan. Wannan karatu ne gashi nan dai kyauta, ba sai an ba da kuɗin Laraba ba. Sannan batun cewar shi Jawahirul Ma'ani an rubuta shi a rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wannan babu shakka haka ne. A rayuwar Shehu Tijjani aka rubuta shi, kuma har ma ya gani, ya yi maganganu a kai, wanda ba za mu baka karatu ba. Akwai nuskokin da ya tun a zamanin sa ya nuna sun tashi daga aiki, sun yi expire. Yauwa, to amma dai mu je muna biye da kai, in an zo gurin za mu dinga nuna maka, don mun ga wani lokacin in kuna son ilimi kyauta haka kuke taɓo Tijjaniya, saboda kun san za a zo a baku ilimi kyauta. To gashi nan. To abin da nake so in faɗa shine shi wannan an rubuta shi bayan wafatin Ibnu Taymiyya kaza kaza kaza. A'a, akwai yaban da aka yi masa wanda aka kawo a ciki, kuma yana raye. Kuma yana raye Ibnu Taymiyya ɗin, kuma an yi guluwi matuƙa da gaske a cikin wato wannan yaban, kuma yana raye, kuma bai Musa ba. Yanzu misali in ka koma shi wannan littafi Al'uqudud Durriya ɗin, kai baka ma sani ba, baka ma biya ba. Zaka ji shi Ibnu Abdulhadi yana cewa wa qad mudiha shaykhu rahimahullahu bi qasa'ida kathiratin fi hayatihi. An yabi Shehu Ibnu Taymiyya da kasidu da yawa a rayuwarsa, da yawa a rayuwarsa. Wa rusiya bi akthara minha ba'da wafati. Aka yi masa marsiya da mafi yawa daga kasidun nan bayan ya rasu. To In ka ji ya ce ƙasidar da aka yabe shi da ita, to a rayuwarsa ne. In kuma ka ji ya ce marfiya, to wannan bayan ya rasu ne. To yanzu wannan ƙasidar ta Najmuddin Ishaq bin Abi Bakar bin Almi at-Turki, wannan ƙasidar Ibnu Taymiyya yana nan aka yi ta. Kuma bari ka ji dan abin da ake faɗa: wafil jadbi nastas ilga mama bi waji a cikin ƙasidar. In fari ya zo, mukan nemi Allah ya shayar da mu ruwa saboda albarkar Ibnu Taymiyya, saboda alfarmarsa gurin Allah. Fa nusbiha fi raudin, sai mu wayi gari a cikin dausai. Ma'ana dai sai Allah ya amsa, sai ruwa ya zubo. An fahimta? A daidai lokacin da muka ce Allah ka shayar da mu ruwa saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ce a ai ba haka ba ne, kaza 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 kaza. Saboda haka wannan dan fitila muke haska maka cewar akwai abubuwan da yana nan din aka yi. Sannan bayan haka ma, a kaddara baya nan, wai waye ya raddanci littafin a almajiran Ibnu Taymiyya wanda suna nan aka yi littafin? Ibnu al-Qayyim ya raddanci littafin nan. Kuma shi Ibnu Abdulhadi wai mai matsayinsa a almajiran Ibnu Taymiyya ta ne? Me yasa ya ɗauko ya sassaƙa waɗannan abubuwa? Me yasa bai raddance su ba? Sa nake as-sukutu ridan. Sannan wai tsoro ne na abin da za a tarar ba za a iya karewa ba, shine ake ta ɗan rara gefe. Mun sani kuma mun fahimce ka, kuma wannan duk mun tanadan musu amsoshi in ma kun tada wannan isara. Ibn al-Qayyim, Ibnu Abdul, wannan shi Ibn al-Qayyim, Ibn Kathir nake so in ce, shi ma me ya hana saraddanci littafin da shauran duk almajiransa, irin wanda suka yi littafin Al'alamul Aliyya ko Al'alamul Aliyya fi Manaqibi Ibn Taymiyya, wato Bazzar kenan ba? Yawwa, me ya hana duka su raddanci littafin, wanda su ma duk manyan almajiransa ne? Saboda haka wannan ba magana ba ce da za ka yi wani rarage ba ka wani kwana-kwana, wannan yana nan aka yi, wannan baya nan. Waye ya raddanci littafin? Yawwa, shine abin da muke tambaya akai kenan. Mu je zuwa.